Alhaji Lawan da Al'amin Mai Nasara.
Eh.
Zaɓi mutum ɗaya.
To, okay.
Da miji da tsohon saurayi, da mai kuɗi da mara kuɗi.
Da yan baka san wani abu ba ai.
Eh.
Ai at first, ai farko farkon labari na. Ai na so Al'amin.
To shikenan. Ba wayo zaki wa masu kallo ba. Abinda nake so, tsakanin Al'amin da Alhaji Lawan.
Eh.
Direban jirgi. Ok, direban mota. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdullahi Sharif Gaya,
Okay.
wanda aka fi sani da Abdul Gaya, CEO a Faifai. Ko za mu iya sanin cikakken sunanki?
Sunana Amina Uba Hassan. Amma an fi sani da
Wacce aka fi sani Jamila ta yi. Ok, sorry.
Mama Haidar. Wadda shike Jamila ma.
Duk sunayenki ne.
Duk sunayena ne.
To Hajiya, me ya kamata in fara kira, Mama Haidar ɗin ko kuma Jamila?
Yanzu ne sun fi sani na da Jamila, so kira ni Jamila.
To Jamila ta yi ɓari. ‘Yan tambayoyi zan miki.
Okay?
A taƙaice ina so ki bani takaitaccen tarihinki. Ɗan takaitaccen tarihinki, ehe.
Okay. An haife ni, na tashi garin Kaduna, na yi primary school garin Kaduna, na yi diploma na garin Kaduna. In short, komai a garin Kaduna ne.
Fim kuma fa? A garin Kano ko a garin Gombe?
Okay, at first, at first a garin Kano.
Well, Okay.
Daga baya kuma a Gombe.
Ya aka yi kika tsinci kanki a Kannywood? Kika fara?
Yadda aka yi na tsinci kaina a Kannywood, Kannywood Entertainment ne. And sai ina secondary school, anything that has to do with entertainment, let's say social whatever debate da kuma me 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 me, muna gaba gaba. So lokacin ba laifi, akwai ƙwaƙwalwa. So yeah, ina drama har ya kai ga an bani position ɗin social prefect a Secondary school, yeah, saboda social life ina.
A secondary school.
So most friends ina, mutane suna yawan gaya mu irin, "Kai, ki shiga film, ki shiga film." That was shekaru baya sosai, before su Rahama ma. Maybe, okay, Washa was in the industry a lokacin, but Rahama bata riga ta shiga ba. Ba a lokacin I had no interest, but daga baya kawai sai na ga, why not, zan iya yi, so.
Me yasa ake kiranki da Mama Haidar?
Saboda sunan ɗana ne.
Okay. Okay, kin ji tambayan ne ta wani iri ne.
Ya za ta wani iri?
To ai shine irin shi sa ake kiranki da Mama Haidar. Bayan kin fara fim, kin tsinci kanki a cikin industry, kin fara Hausa movie. So ya mu'amala ki ta yi da family ɗinki da kuma friends ɗinki? Kin san like abin da ba a saba gani kai ba lokaci guda, wasu ba su san ka fara ba, sai dai su ganka a TV, wasu su ganka a social media haka. So ya mu'amala ki ta yi da family ɗinki da kuma sauran friends ɗinki?
Yeah, like mu'amala na was normal because sun sani like idan ina son yin abu zan yi. So it wasn't surprising for them da suka gani a industry. Like it wasn't surprising because most of friends ina, na gaya maka, suna yawan gaya min like irin, "Kai, you should go into the industry, zaki iya acting" da sauransu.
Dama sun san za ki iya acting.
So it wasn't surprising. Family na ma sun sani. So ba wani abu wannan bane.
Ba wani ba abu da kika wannan. Oya, so bayan kin samu kin fara fim, akwai irin ƙalubale daga irin maganganu wanda kika ji marasa daɗi? Kin san yayin da kake aiwatar da wasu abubuwan ka, akwai wanda zai shiga suna faɗa ma, maybe kai kana abun ka straightforward kake tsakaninka da Ubangiji. So wani zai fara yi ma magana cewa abu maybe mutum ya san ka, bai san ma rayuwar da kai ba, ko ya ɗan san ka ɗan ƙaramin lokaci, sai ya ringa nuna maka cewa ba abin da kake so. Kin taɓa samun irin wannan ɗan abu?
Yeah, eh, na samu gaskiya, na samu.
Both outside da cikin industry din. Saboda bin cewa na taba hulɗa da ɗan industry har ya kai da okay, mun yi aure, mun haihu tare da shi, so na ɗan samu ɗan ƙalubale, like gurin, ya zan ce maka, producers, because suna tare da shi and they feel kamar ina irin, ya zan ce maka, irin tsohuwar matar kaza za ta fara film da sauransu. Like na ɗan samu ƙalubale, but to God be the glory, sai Allah ya ce ba yanzu aka fara ba.
To Allah ya samu dace. Sai tambaya na gaba. Ya kika yi bayan da kika samu acting, kika fara acting film ɗin Labari Na, da aka baki wannan role ɗin na cin, me zan ce miki, son kuɗi, da yadda kika lokaci guda kika karkata akan kika bi dala, kika hari, kika bar Al'alamin, kuma daga baya kika zo kika ga ashe ma yaran shi ne suke aiki. So irin like yanda kika yi acting ɗin, kike abin, so irin kina da irin wannan halayyar ne na son kuɗin, ko kuma kawai dai acting ne? Kuma ko da like a gaske zaki aiwatar da haka? Misali yanzu an kawo kamar yadda aka yi an bikin ki saura sati ɗaya, amma ni ya zo da dala, zaki iya?
Ah, to I don't think, like, rayuwa na da rayuwar Jamila are two different rayuwa. Rayuwar Jamila na yi shi ne as a character, but ni in person, ba wanda bai son kuɗi. Kowa a duniya na son kuɗi, sai dai akwai limit. Kamar yadda na yi acting as Jamila, as in irin son kuɗin Jamila da za ta iya juya ma saurayinta baya saboda kuɗi. I don't think gaskiya in real life zan iya yin haka. As far as dai ina son saurayina, like kuɗi ba zai ruɗe ni ya sa in juya mai baya or something ba. But it doesn't change the fact cewa kuɗi abin so ne. Yes, ina son kuɗi. But rayuwar Jamila da rayuwar Amina are two different lives, like kawai just character ne.
Kin san rubutu cewa wai ai suna cikin tafiya aka yi musu magana a tasha, sai sun shiga ko sai su tuna da Jamila ta Labari da kuma suka tuna da Labari Na, sai su dawo su kula su. So yanzu dai ba wannan ba. Za mu ci gaba da tambayoyi. Kin taɓa yin gulma an kama ki?
Ban taɓa yi ba. Wallahi ban taɓa yi ba.
Ki tuna da bai taɓa gulma an kama
Wallahi ban taɓa yi ba.
Ya mu'amalar ki take da ma'aikatan na cikin Labari Na, mu'amalar ki take?
No, gaskiya mu'amala ta da 'yan Labari Na, it's ban da matsala da su. The crew, director, producer, like ban da matsala da su, like it's ba zan ce tun na taɓa aiki da wasu, like kamar Gidan Danja da na yi, we were cool da kowa da kowa. Na sani I'm friendly, like naturally I'm friendly, so ban da matsalar su gaskiya. Like mutane na ne, kowa nawa ne.
Wane fim ne kika fara yi?
Gidan Danja.
Ok, daga shi sai kuma Labari Na?
Sai Matan Alhaji.
Ok, sai Labari Na.
Sai Labari.
Ok, sai tambaya na na gaba. Wani irin dressing kika fi kika dressing ɗinki?
Ok, eh, to a da na fi son sa English wears, but
da
da girma ya zo, yaro na na girma, sai ya canza. Yanzu ina son sa, like zan sa atamfa, jallabiya, but ina son jallabiya gaskiya, na fi son sa jallabiya, yes.
Wani abinci kika fi so?
Shinkafa da wake da mai da yaji.
Tir. To, yanzu za mu shiga ɓangaren zaɓi. Yawwa. A cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya.
Ok.
Yawwa, da Alhaji Lawan da Al'amin Mai Nasara. Zaɓi mutum ɗaya.
To, ok.
Da miji da tsohon saurayi, da mai kuɗi da mara kuɗi.
Da ya baka wani abu ba ai. Ai at first, ai farko farkon Labari Na, ai na so Al'amin.
To shikenan. Ba wayo zaki wa masu kallo ba. Abinda nake so, tsakanin Al'amin da Alhaji Lawan. Direban jirgi. Ok, direban mota. Zaɓi mutum ɗaya.
Direban jirgi. Kai.
Da.
Alhaji Lawan da Alami, zaɓi mutum.
Ɗaya saurayi na, tsohon saurayi na, ɗaya mijina.
To zaɓi mutum ɗaya.
Ta. Amma tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Mu yi maganar gaskiya, tsaya ka ji. Shi kaga Mai Nasara. Ai na so shi. A farko na so shi duk da bai da kuɗin. Shi Alhaji Lawal kuɗi ya zai nuna mun. So
Zaɓi mutum ɗaya. Alhaji Lawan da Alami Mai Nasara, mutum ɗaya zaki zaɓa.
Okay.
Zaɓi mutum ɗaya.
Mai Nasara. To ai shi na fara so, shi na son gaskiya. Azin na so shi, shi kuma Alhaji Lawal kuɗi yasa na bi shi.
Eh, ke?
Shi kuma
Shi wato shi yanzu Alhaji Lawan daman soyayya kuɗi kike mishi.
Eh, saboda yana da kuɗi ne na aure shi.
Shi ne reason ɗinki.
Eh.
Ke da su ba ruwana. Mu ci gaba. Tsakanin Maryam da Faruk. Zaɓi mutum ɗaya.
Maryam.
Nisa kika zaɓi Maryam?
Saboda ita ce best friend ina a Labari Na, ita ce ƙawata, abokiyar shawara ta, mai son ci gaba na, mai mun faɗa da sauransu.
To shi kenan, tsakanin Maryam da Mai Nasara.
Maryam.
Tsakanin Maryam. Maryam ba ta auri Mai Nasara ba.
Eh, amma ai babbar ƙawata ce, kuma mun so juna tun muna yara. Kuma tana bala'in son ci gaba na, tana mun faɗa, tana so na tsakani da Allah.
Yanzu Maryam kika zaɓa.
Na zaɓi Maryam.
To shikenan. Kin ma kin zaɓi Alhaji Lawan. Kin zaɓi Alami, kin ajiye Alhaji Lawan. Alamu ta nuna ba kya son bawan Allah nan kenan.
Eh, saboda ai shi na so shi ne saboda yana da kuɗi. Shi kuma Mai Nasara na mai son, mun yi soyayya har za a yi aure. Ina son shi a hakan da zan aure shi. Wallahi 110,000 ya kashe ma akwatin. Wallahi har da mai man mai gurguwa.
Man mai gurguwa.
A cikin akwatina.
Well, sai tambaya na gaba. Me abin da yake saki farin ciki lokaci guda?
Lokaci guda?
Saki farin ciki.
Kawai ina tuna ɗana.
Oh. To me abin da yake bata miki rai?
In na tuna cewa iyayena duka ba su da rai.
Akwai wani abin alkhairi ko in ce irin abin da aka yi surprise ɗinki wanda kika samu sanadiyar Labari?
Da yawa gaskiya. Wallahi da yawa.
Kamar me da me?
Ba zan iya, like suna da yawa. Akwai gift na hannu, akwai akwai alert.
Na account, Na dala ko naira?
Ya, naira. Tun da ban da dollar account. So Akwai alert.
Amma da ake buɗe.
Ah, insha Allah kwanan nan ma kuwa.
So yanzu me zaki cewa mutane wayanda suke masu cewa kin burge su da masu cewa ma baki burge su ba? Jamila, ki fito a Jamila ki bayani, sannan ki fito a Mama Haidar ki bayani.
Okay. Ga wanda suke cewa ba na burge su saboda na fita a Jamila mai son kuɗi, ina so mutane su gane cewa it's a character. Film ne, character ne na yi playing, kuma ina mugun son character na, ina mugun son character Jamila. Courage ɗinta da irin in tana son abu kawai ba abu ne da ta kawai za ta je mai. Yeah. But as Amina, zan ce masoyana especially irin sanda ake nuna min, like ina receiving calls, messages, wasu in suka gani su yi ihu suna jin daɗi irin sun gani, it's overwhelming, like ina son ku saboda kuna so na.
To masha Allah. So yanzu sai mu ɗan tambayi wani abu na ƙarshe.
Okay.
So ya yanzu kina koma gidan Alhaji Lawan ɗin ko kuma?
Masu kallo, ku ci gaba da kallon Labari Na. Don wallahi tallahi ba dai yanzu kuna jin daɗi ba?
Eh.
Ba a fara komai ba. Ci gaba da bibiyar mu, za ku ga abubuwa kala-kala.
To a matsayina na Mubarak na Labari Na, ani nake ba da labarin.
Ke kake ba da labari haka.
To A matsayina nan bara na labari na, bari in faɗa muku wani abu da ya faru da ita. Amma dai Allah ya kai mu ran Juma'a sai ku kalla. Thank you.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.